الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti. Shirin Ahlul Baiti, kamar yadda muka saba, shiri ne da muka saba kawo muku shi domin wayar da kan masu kallonmu akan wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin masu dangantuwa zuwa ga wannan gida mai albarka, sanin matsayinsu da darajarsu da falalolinsu da kuma haƙoƙinsu da suka ratayu akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba, a yau ma muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu da suka saba baƙuntanmu a cikin wannan shiri mai albarka, wanda shine Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. Malam Abdulrahman, muna maka mara balale da sake zuwa wannan shiri namu na Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdulrahman dai ba bako ba ne a cikin wannan shiri namu, domin ya daɗe yana ba da gudunmawa a wannan fage na wannan shiri mai albarka. Malam Abdulrahman, a cikin shirinmu da ya gabata mun tattauna akan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haihuwar shi da kuma tasowar shi, da har abin da ya kai mu zuwa ga magana akan annabtakar shi da irin ƙalubale da ya fuskanta tun daga farkon fara wannan da'awa tashi mai albarka. Mun ji irin yadda abubuwa da dama suka kasance. To kamar yadda muka sani, Malam Abdulrahman, mun san cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina sakamakon wasu dalilai. Ko wasu dalilai ne suka sabbaba wannan hijira, suka sa shi ya bar garin shi na haihuwa, garin da ya taso a cikin shi, ya koma zuwa garin Madina?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kai bayani, bai karasa rayuwar shi a cikin garin Makka ba, ya kuma garin Madina saboda wasu dalilai masu muhimmanci. A wato addinin musulunci Allah ya turo shi saboda ya zama hanya ta rayuwa ga dukkan mutane. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam iya ƙoƙarin shi, ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya dora mutanen Makka akan wannan hanya. Sai dai amma sun nuna ba sa so. A ga wanda kai ƙoƙarin ka dora shi akan hanya ta alheri, ba ma wai ya nuna baya so ba, a yi ƙoƙarin ma ya ga cewa ya kama cikas, kamar da yadda muka gani irin azabtarwa da suka yi wa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, har suka tilasta musu yin hijira daga garin Makka zuwa wato garin Habasha, da kuma yadda shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsira daga irin azabtarwa da suka dinga mai ba, haka cutarwa haka da sauransu, wanda mun ga yadda da shi da duk dangin shi gaba ɗaya aka sa musu takunkumin tattalin arziki, aka karya duk wata alaƙa da take tsakaninsu da mutanen garin Makka, ya zama ba sa siyan abinci, ba a siyar musu, bal ba a aure ma a cikinsu, ba sa aure tare da mutanen Makka. Wanda wannan duk abubuwa ne da wato manyan abubuwa ne. To bayan an fita daga haka, Annabi ya zo ya fuskanci rasuwar wannan makarin mahaifin shi, wato Abu Talib kenan, tare da kuma wato matar shi na Khadija. Wannan faruwa haka ta sa wato mutanen Makka suka ƙara jajircewa wajen cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka gani, wanda wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ƙoƙarin nema wannan da'awar wani gu bayan garin Makka. To gunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kaiwa, wato ya fara zuwa don kai wannan da'awa ta shine garin Ta'if, tunda shine gari da ya fi kusa ga Makka.
Makka.
To amma su ma ba su wato bambanta da mutanen garin Makka ba wajen irin tarbar da suka mai da kuma irin abubuwan da suka fuskance shi da su. To bayan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Makka ya ci gaba da da'awar shi.
Garin Ta'ifa nan ne ina ji har ya kai ga an jefe shi ma a can, ko an sa yara da mahaukata sun bi shi da jifa da duwatsu.
Tabbas sosai ma kuwa, na sai da aka jijji mai ciwo.
Har a ƙarshe Allah ya turo mala'ika.
Yawa ƙarshe kamar yadda ka faɗa, Allah ya turo mai mala'ika tare da mala'ikan duwatsu. Ya ba shi zaɓi kawai ya faɗi kawai abin da ke so, shin ya amince dutsen da ke kewaye da garin kawai a haɗe mutanen garin da shi. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin rahama ne, ba son kashe mutane yake yi ba, ba kuma son zubar da jinin mutane yake yi ba, a'a, ko ɗaukan fansa kamar yadda muka faɗa a cikin halin shi baya ɗaukan fansa don an taɓa shi.
Ko ɗaukan fansa. Ƙwarai.
Maimakon ma ya wato umarni a musu wani abu, ko kuma in ma zai ji tausayin sai ga cewa wannan ta ɗan girma haka, Allah ya ɗan rage azabar a halakar da su ta wata hanya daban da bata kai wannan ba. A duk ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba. A addu'a ya musu cewa ko da su ba su karɓi musulunci ba, to Allah ya sa a cikin zuri'arsa a samu wanda su karɓi musulunci su dawo su bi hanyar ta, wato hanya ta ƙwarai.
Kuma kaga daga ƙarshe hakan ina ga ya faru.
A hakan ya faru.
Ƙwarai.
Kuma garin Ta'if banda ma wato karɓar musulunci, duk da cewa sun makara wajen karɓar musulunci kafin wato akan sauran garuruwa, saboda sai bayan fatahin Makka suka karɓi musulunci.
Na'am.
To amma kuma bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin kuma garuruwan da suka tabbata akan musuluncin su, ba su yarda ba kamar yadda wasu wurare suka yi.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo Makka ya ci gaba da da'awar shi. A wannan da'awar ne Allah ya mai wato gamu da mutanen garin Madina, wanda a wannan gamuwan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su bayani da irin da'awar da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da su, ya aiko shi da ita. Kuma kasancewar su makwabta ne ga Yahudawa, suna da labarin cewa akwai annabin da ya rage zai zo, suna ji sai suka tabbatar wannan shine annabin.
Na'am.
Wannan yasa suka karɓi musulunci suka koma ga mutanensu. Shekara ta zago suka sake dawowa.
Ma'ana garin Makka kenan suka biyo shi suka zo suka karɓi wannan da'awa, koko wata mahaɗa suka yi koya abin ya kasance?
A garin Makka suka haɗu. Ka san akwai abubuwa da kamar yadda muka ambata a farko a zaman makin da suka gabata, akwai abubuwan da Annabi Ibrahim ya bar wa mutanen Makka wanda suka ci gaba da riƙewa duk da cewa sun ɗan gurɓata su.
Na'am. Na'am.
To ciki akwai haji. Aikin haji abu ne da Annabi Ibrahim alaihi salam ya koyar da mutane wato akan tsarin addinin musulunci. Kuma kamar yadda muka faɗa, Larabawa sun ɗau shekaru masu yawa suna kan wannan addinin, sai daga baya ne suka gurɓata. To bayan sun gurɓata ɗin ma shi aikin hajjin ba su bar shi gaba ɗaya ba, sun dai ɗan mai wasu 'yan gyaran gyaran fuska ne haka. To Larabawa suna zuwa garin Makka aikin haji. A wannan aikin hajjin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da mutanen Madina.
Na'am.
To haka da shekara ta zago da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ya haɗu da su a wani gu da ake cewa Al'aqaba, wanda yana nan a Mina yanzu kenan.
Inda ake jifan Jamratul Aqaba kenan.
Yawa, inda ake yi ma Jamratul Aqaba, don kusa kusa da Jamratul Aqaba ne.
Na'am.
To a nan suka haɗu da mutanen, suka kuma nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam irin goyon bayan su gare shi, suka kuma nemi ma ya haɗa su da masu karantar da su.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da Mus'ab ibn Umair da Abdullah bin Amr, Abdullah bin Ummi Maktum.
Na'am.
Nan suka je suka zauna da su na tsawon shekara suna yaɗa musulunci a garin Madina.
Na'am. Wato wannan ita bai'ar ita ce ake kira bai'atul Aqaba kenan ko?
Yawa, bai'atul Aqaba al'ula kenan.
Na'am.
Ta biyun ita ce wadda shekara ta zago suka taho tare da tawagar mahajjatan garinsu. Wato a ciki akwai mushrikai wanda ba musulmai ba da sauransu. Sun taho kamar mahajjata ne, amma dai ba a san asalin manufar su ba, su kuma sun zo ne don su gana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sun kuma gana da shi din, ganawa kuma ta yi wato amfani sosai, saboda an kai ga cimma yarjejeniya da cewa ba su yarda su bar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawo a Makka cikin firgici ba. Wannan yana son ya kashe shi, wannan yana son ba wannan. Bayan sun riga sun karɓi wannan addini, shi sa suka yi shawara cewa za su mai da shi garinsu, kuma duk wata kariya da ya kamata a ce an bashi, sun yi wannan alkawarin za su ba da wannan kariyar ko da za su kare. To wannan Labari ya isa ga mutanen garin Makka daga ƙarshe bayan an gama taron. Ya isa gare su kuma ya ɗaga musu hankali. Wannan ne yasa aka yi wani taro na gaggawa a Darun Nadwa, wanda kamar shine parliament ɗinsu, irin majalisar dattawa za a ce ne ko na wannan lokacin.
Na'am.
A wannan zaman da aka yi ne aka shawarar ya za a yi a yi maganin wannan abin da ya faru. Wasu suka kawo shawarar a tsare shi, sai kuma suka ga cewa to ai mabiyan shi irin biyayya da suke mai ta wuce iyaka, in suka ji an tsare shi za su iya zuwa da ƙarfin tuwo su ƙwace shi, ko da ko me za a musu.
Wace shi ƙwarai.
To haka suka ce wannan ba ita bace shawara. Aka yi shawara ta biyu, a yanzu kawai to kawai a kore shi daga garin. Suka ce ai in kun kore shi daga garin kuma yau kai zai je ya samu ƙarin mabiya nan gaba kuma ya zo ya zama muku matsala.
Ƙwarai da gaske. Tunda zai ci gaba da yaɗa da'awar tashi a can inda ya tafi.
To ƙarshe dai aka yanke kawai abin da za a mai shine aka cewa an kashe shi. To amma nan ma kuma akwai wani abun tsoro a ciki,
Shine can faɗin Allah ta'ala wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka.
aiwa li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Wannan shine a taƙaice Allah ba labarin minutes din da aka ɗauka a wannan taron. To kashe shin ma suna ganin akwai wata matsala, saboda duk da cewa ba duk dangin shi ba ne suka musulunci, amma kuma abun kunya ne a taba shi su ƙyale.
Ƙwarai.
Saka ya za a yi sai maganin wannan abu. To a nan ne aka kawo wata shawara makira wanda aka tsara kawai yanzu abin da za a yi shine a zaɓi mutum ɗaya daga kowace ƙabila su taru a ƙofar gidan shi, in ya fito su kashe shi. Kaga idan suka kashe shi a ce duk ƙabilun Makka suna da hannu a kashe shi. Ƙabilar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su iya kan ƙabilun Makka?
Gaskiya ne, kaga za su rasa wanda za su tunkara kenan.
Ka ba su iya ba, ba su rasa wanda za su rasa wanda sun kara. Ƙarshe dai kawai sai su ce a ba su diya, wanda kuma dama an tsara an tanaji za a iya ba su, ba wani abu ba ne.
Na'am.
Shi dai annabin ne dai ake so a ga an kawo da shi, amma dan wai kuɗin da za a kashe a biya diyan ba wani abu ba ne. To wannan shi ya kawo wato lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fita daga garin Makka.
Na'am.
Ya fita daga garin Makka tare da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, saboda shi ne ya tafi da shi a matsayin wato abokin tafiyar shi.
Na'am.
Kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya yi wa tafiyar nan tanadi sosai, inda ya sai raƙuma guda biyu wanda ya tanada wa Annabi sallallahu alaihi wasallam raƙumi ɗaya, shi kuma yana da raƙumi ɗaya.
Na'am.
Duk da cewa dai Annabi bai karɓi raƙumi ba a matsayin kyauta, ya ce a'a sai dai ya biya, yana son duk abin da zai iya kan shi, baya son ya ɗora mutane nauyi.
Gaskiya ne.
To a wannan tafiyan ne suka fita, suka tafi Ghar Thawr, suka zauna na tsawon kwana 3 a ciki, har sai da wato neman da ake musu ya lafa. Bayan kwana 3,
Wato lokacin an ba da shela ta neman shi.
tabbas an ba da shaida a nemo shi, an sanya raƙuma wato kaman 100 haka
Na'am. Na'am. Kyauta ga wanda ya kawo labarin shi.
kyauta, wanda kuma ka san raƙumi ko a zamanin yanzu aka baka raƙumi 100 to fa ka ɗan taso, ko in ce ma ka taso, ai ba ɗan tasowa ba ne.
Gaskiya. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Dukiya ce mai yawa.
Tunda aƙalla yanzu raƙumi in zaka siye shi raƙumi sosai, aƙalla irin mai ka dai samu mai araha haka
Wuraren 200,000 kenan fa ko?
a 200,000 ya yi kaɗan, irin 300,000, 400,000.
Ko 300,000 haka.
Ka ga naira 300,000, 400,000 so 100, ka gani aƙalla dai irin ce ka samu irin miliyan 20, irin miliyan 30 ɗin nan. Ta ka samu miliyan 30 a lokaci guda ɗan aikin da bai kai ya kama, kaga ai ba ƙaramin abu ba ne.
Gaskiya ba ƙaramin kuɗi ba ne ƙwarai.
Wannan zai ƙara nuna ma irin gabar da suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda har suka yadda su ba da irin wannan dukiyar.
Gaskiya ne. Irin wannan dukiya mai yawa.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kwana 3 sai wato a ɗan aikin da suka ɗauka, ko kuma in ce wanda suka yi wato jinga da shi akan zai raka su zuwa garin Madina, saboda kasan hanyoyi ne na Sahara, ko musamman su da ba hanya wato shararra za su ba.
Gaskiya ne. Dole sai an
Ba su shararra hanya ba, tun da neman su ake yi, kaga sai wanda ya san hanyoyi shine zai iya wannan tafiya.
gaskiya ne sai ɗan ƙwarai.
To sun samu wanda ake cewa Abdullahi bin Urayqit, sun kuma danƙa mai waɗannan tagoyin guda biyu, suka yi alƙawarin shi bayan kwana 3 su haɗa a wannan wato dutsen. To a nan kuma aka haɗin kuma aka ci gaba da tafiya. Wanda wannan Abdullahi bin Urayqit ɗin ma abin mamaki ba musulmi ba ne,
Ikon Allah.
kuma.
Ko a tarihi ba wani abin da ya nuna tabbacin cewa ya karɓi musulunci ba daga baya. To amma saboda irin wato wata al'ada da wasu Larabawa suke da ita na cewa in ya ce eh baya cewa a'a.
Gaskiya ne, baya magana biyu.
Baya magana biyu. In dai ce eh baya cewa a'a. Kaga da mai magana biyu ne ba kawai sai ya faɗa masa ba kawai ai ku zo lokaci ku zo ya karɓi kuɗin nan kawai ya zama wani abu shi ma.
Gaskiya ne, an san wannan tarin dukiyar.
To amma duk bai yi wannan ba. Kuma wannan zai nuna ma ba laifi arne mai amana ka amfana da shi a wasu abubuwa haka da sauransu, ka zauna lafiya da shi. Haka dai wannan kamar wato ma kusan kamar sun danka mai wato amana su ne ta rayuwarsa haka da sauran.
Ta rayuwarsu ƙwarai.
Wannan zai nuna ma mai amana za ka iya amfanuwa da shi ta wasu abubuwa. To wannan shi ne abin da ya faru. Aka zo aka kuma wannan tafiya din, wanda abubuwa da yawa sun faru a hanyar, wanda su nuna ma irin wato soyayya da kuma biyayya da sayyidina Abubakar yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da tun ma daga zamansa a kogo, sayyidina Abubakar kafin shiga wannan kogon sai da ya tabbatar ya shiga ya duba ya gaba wani abu, baya son wani abu ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yake shiga, shi ya shiga ya duba, in ma wani abu zai samu wani to ya fara samun shi, Annabi ya tsira sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Kuma kaga zaman su na wannan kwana uku, ai daga gidan sayyidina Abubakar ake kawo musu abinci, saboda bawan sayyidina Abubakar wanda yake kiwon dabbobin shi, shi ke tahowa ya taho kiwo ta area, in ya taho kiwo sai ya tatsi nono sai ya ba su, wanda duk a ɓoye aka yi.
Ƙwarai.
Can kuma suna na Asma'u da suna na Aisha kuma suna can gida, su kuma su ne suka haɗa kayan tafiya, wanda lokacin tafiya ya sai aka kawo musu kayan tafiya kuma suka cewa tafiya.
Na'am.
Wanda wannan zai ƙara nuna ma irin rawar da iyalan gidan sai na Abubakar suka taka wajen ganin cewa
Gaskiya ne, kama daga 'ya'yan shi har da bawan shi zuwa shi kan shi.
banda wannan ma akwai wani ɗan shawa, banda waɗannan 'ya'yan guda biyu, Nana Aisha Nana Asma'u, akwai ɗan shi Abdullahi bin Abi Bakar, wanda shi ne ya zama musu kaman wani wato CID zan ce mai kenan ko yawwa, shi yake jiwo musu labarin abubuwan da suke tafiya, yana zuwa da daddare yana faɗa musu.
Abdullahi, na'am, ƙwarai. Kamar ɗan leƙen asiri kenan.
Idan asuba ta kusa sai ya ɗau hanya, to in ya tafi shi kuma wannan sai ya taho da dabbobin shi sai ya take ya ɓadda sawun shi. Haka abubuwan suka tafi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita. To akan hanya ma sai na Abubakar bai bar wannan abin da yake yi ba.
Ga kuma abin da ya faru ma kafin nan, wani Abdulrahman, tun suna cikin kogon lokacin da su Ƙurayshawan wasu daga cikin mutanen suka zo ta wuraren, har sai na Abubakar yana abin nan, yana ta gudun kada ma su
Ai kuka ma sai na Abubakar ya kama, saboda yana cewa yanzu daɗin su zai sunkuyar da kanshi ya kalli kafar shi da zai gamu.
Allahu akbar.
Kukan nan ba wai dan kanshi yake yi ba, a'a, baya son wani abu ya taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai me zaka ce ga mutum biyun da Allah ne na ukun su?
Allahu akbar.
Wanda wannan Allah ya saukar da aya a cikin wato suratul Tauba wanda take ƙara fito da wannan abu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Nasarahullah. Allahumma ana ƙwarai.
Kaga Allah ya tabbatar da sayyidina Abubakar wato sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Wanda yana ganin banda sayyidina Abubakar waye ya samu wannan, Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani wanda za a ci gaba karanta cewa wannan sahabin Annabi ne. Idh yaqulu li sahibihi, kaga sahib daga nan ne aka samu sahabi da sauransu, duk kalma ɗaya ce.
Ƙwarai. Na'am.
Kaga an tabbatar mai cewa shi sahabin Annabi ne a cikin aya ta Alkur'ani mai girma.
Na'am.
To banda wannan a hanya sai na Abubakar yakan wani lokacin ya tafi a gaba, wani lokacin ya tafi a baya, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura ya ce mai me ya faru ne?
Baya.
Sai ce mai in muna tafiya sai in tuno tana yiwa wani yana dakon mu a gaba, sai in tsaya a gaban saboda kar ya same ka da wani abu. Sai kuma in tuno ai wani zai iya biyo mu ta baya, sai in koma baya. To wannan kaɗan kenan daga cikin wato irin ƙauna da sai na Abubakar ke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan suna da yawa sosai. Wato rawar da sai na Abubakar ya taka a wannan abu tana da yawa sosai.
Gaskiya ne, wato wannan yana nuna maka irin matsayin Sayyidina Abubakar a cikin wannan al'umma da kuma irin gagarumar gudunmawar da ya bayar Wurin taimakon wannan addini na musulunci?
Ai ya ba da gagarumar gudunmawa wanda ba wanda ya ba da irinta. Wanda wannan faɗa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai ma wai faɗan ba ne ko kuma mun istinbadi. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya aiko ni lokacin da wani abu ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da wanda daga cikin sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ɓaci, yake cewa Allah ya aiko ni. Sayyidina Abubakar ya ce gaskiya kake faɗa, kuka ce ƙarya nake. Ya yi imani da ni, kuka ƙaryata ni. Ya kuma wato taimaka min da dukiyar shi da duk abin da ya mallaka. Fa hal antum tariku li sahibi? Shin ba za ku ƙyale min sahabi na ba? Wato ba ku ƙyale shi ba tare da kun mai wani abu da zai bata mai rai ba?
Kaga a nan ma an ƙara tabbatar mai da wannan sahiban takan nashi ƙwarai.
Wannan da yadda Allah ya tabbatar mai, annabi ma ya tabbatar mai.
Na'am.
Kuma ya nuna cewa matsayin shi a cikin sahabbai, duk da dukkan sahabban shi ne.
Ƙwarai.
Wato shi wani sahabi ne na musamman.
Na musamman.
Wannan yana ƙauna ma irin rawar da ya taka. Kuma ya tabbata a wani hadisi da cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ba wanda ya amfani ni da dukiyar shi kamar Sayyidina Abubakar.
Ƙwarai.
Dan hatta kai ma yadda malamai suke faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta'amuli da dukiyar Sayyidina Abubakar kamar yadda yake ta'amuli da dukiyarsa.
Allahu akbar.
Kaga dai yanzu dukiyar ka ce, tsaba amince da ke tsakaninsu, zaka sai abin da kake so daga ciki, kai abin da kake so, ka kyauta da abin da kake so.
Saboda tsaba aminci da tsakaninsu. Na'am.
To kamar haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa, wato yake a dukiyar Sayyidina Abubakar, saboda irin amincin da yake tsakaninsu. Kuma dama ka san tun kafin musulunci dama abokai ne, kuma dama abokin mutum zaka samu mai irin halin shi ne.
Dama abokai ne. Gaskiya ne.
Eh.
Ƙwarai da gaskiya. Wato Malam Abdulrahman, shi yasa irin wannan matsayi na Sayyidina Abubakar ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewa da a ce zai riƙi wani a matsayin badaɗe, a matsayin wani masoyi wanda ya kai makwara wurin soyayya, to da Abubakar Siddiq ne.
Tabbas.
Kamar da ya zo a hadithin nan, law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Ababakarin khalila.
Abubakar walakin ukhuwatul Islam.
Na'am.
Wannan tabbas haka abin yake.
Na'am.
To bayan an isa garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Madina ta wajen Quba.
Na'am.
Wanda Quba a lokacin sunan unguwa ne, kuma har yanzu ma sunan unguwa ne. A nan ya shiga, ya sauka a cikin wata gun wasu kabilu da ake cewa Banu Amr ibn Auf, cikin kabilun Madina.
Auf, na'am.
Ya zauna a gunsu na tsawon kwana 14, wanda a wannan ne ya yi ginin masallacin Quba.
Masallacin Quba. Na'am. Wato shi ma masallacin Quba manzon sallam da kanshi ya gina shi.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya gina shi.
Na'am.
Kuma kusan za a iya cewa shine masallacin farko da aka gina a musulunci.
Na'am.
Da dai ka sana maka dama tun lokacin Annabi Ibrahim yake.
Na'am.
A musulunci masallacin kuwa ne na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina shi. Bayan ya yi wannan kwana 14 kuma sai ya karasa zuwa cikin ƙwaryar garin Madina, wanda a nan ma dai ya gina masallacin shi, ya kuma gina ɗakunan matan shi.
Na'am. Na'am.
Wanda duk inda ka duba da Kuban da nan, abin da Annabi ke fara yi shine ya fara gina masallaci.
Na'am.
Wanda zai nuna ma irin muhimmancin da masallaci yake da shi a cikin al'ummar musulmi, a matsayin shi wajen wato matattara, kuma wanda kusan duk al'amuran al'umma a nan ake yi.
Gaskiya ne. Na'am. Ƙwarai. Na'am.
Kagan kama koma tarihi na zamanin da zaka ga wato irin rawar da masallaci yake takawa a rayuwar mutane a zamanin da tafi yadda muke bashi yanzu.
Ƙwarai.
Tunda duk wata university da kaga ana cewa akwai irin university ta farko wanda aka yi a Fas, wanda aka yi a Alkahira, duk zaka samu waɗannan wannan a masallaci aka fara su.
Can a kan Tunisia kenan ko? Gaskiya ne.
A masallaci ake fara karatun duk wani.
Su Al-Azhar da sauransu.
Al-Azhar, Jami'ar Al-Azhar ne, daga baya ne aka kara mai ta'u ya koma Jami'atul Azhar.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Masallaci ne wanda duk wani ci gaba da kake ji ana cewa musulmai sun yi kaza, sun yi shekara wajen 700 suna jan ragaman duniya gaba ɗaya a ilimin kimiyya, duk daga masallaci yake tasowa. Galibi a nan ake wannan abubuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa masallaci irin wannan daraja, ya zama shi yake fara ginawa.
Na'am.
To banda nan, Annabi ya yi wasu tsare-tsare a garin Madina masu kayatarwa, wanda zai ƙara nuna ma irin wato cancanta shi da ya zama shugaba da kuma irin yadda yake son zaman lafiya.
Na'am. Na'am.
Garin Madina dai ya zo ya same shi da al'umma guda biyu, ta Larabawa da kuma ta Yahudawa.
Na'am.
Larabawan nan ya samu suna da yaƙe-yaƙe tsakaninsu, duk da cewa asalin su jikokin mutum ɗaya ne.
Na'am.
Aus da Khazraj kakanninsu uwa da ƙani ne. To amma su tsakaninsu kuma yaƙi ne. To zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan yaƙi ya dakata. Kaga cikin albarkatun wato zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa suka zama wato wannan kamar yadda Allah faɗa, idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana.
Gaskiya ne, ya zo ya haɗa tsakaninsu, ya haɗa zukatansu. Bi ni'mati ikhwana.
Wato sai suka zama yan uwan juna mai da yaƙi suke tsakaninsu.
Na'am.
To banda wannan kuma su ma Yahudawa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasu tsararraki wanda za su sa a zauna a garin Madina lafiya. Su ta ɓangaren muminai muka fara da su, Annabi ya kulle uwantaka tsakanin mutanen garin Makka da kuma mutanen garin Madina, wanda wani uwantaka za ta ƙara danƙon zumunci tsakanin su, ta kuma kauda duk wani abin da zai zama wato abu ne da zai sa a dinga samun rashin fahimtar juna.
Na'am. Gaskiya ne, kuma musamman su muhajirai mutanen Makka, kaga wannan zai ɗebe musu kewa na abin da suka baro na garuruwansu da 'yan uwansu da suka rabu da su a garin Makka suka dawo Madina.
Sosai ma kuwa, tabbas kuma hakan abin ya kasance.
Na'am.
Su ko ta ɓangaren Yahudawa, Annabi ya yi wani abu da ake ce mai wasiƙatul Madina, wanda in ce constitution ɗin Madina kenan, inda ya tsara haƙƙin kowace al'umma.
Na'am.
Al'ummar musulmi ga haƙoƙinsu, al'ummar Yahudawa ga haƙoƙinsu, kowa ga haƙƙin shi. Kuma in matsala ta faru ga yadda za a warware ta.
Na'am.
Idan wani zai kawo garin Madina hari, to su ya kamata duk su haɗu da Yahudawan da musulman su haɗu su tarbe shi, su kare wannan garin, da dai sauran abubuwa da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara wanda za su ƙayatar da kai sosai.
Ga yadda ya kamata a tunkare shi.
Ya yi alƙawarin Yahudawa ba za su taɓa ba su cutar da musulmai ba, ko musulmai ba su cutar da su ba.
Na'am.
Kuma har wato abubuwan da suka biyo baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa saba wannan alƙawarin ba. Yahudawa ne suka dinga sabawa.
Ta ɓangaren su aka yi ta samun matsala.
Aka ci samun matsala har Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi sun taɓa shiryawa kawai za su kashe shi.
Subhanallah.
Wanda wannan ne yasa yaƙi ya shiga tsakanin wato musulmai da su, har aka ci nasara a kansu, wasu aka kore su, wasu kuma aka kashe su. Wannan karuwa ga su suka fara takalowa. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shigo garin, inda kawai su yake kashe su ko wani abu da kawai abin da zai fara kenan.
Gaskiya ne. Kuma cikin sauƙi zai gama da su.
To amma sai ya tsara a tun yaushe
Tun da gasu ba na farko gasu baƙi, sannan na biyu gasu ba su da yawa.
shi ne tun yaushe. To amma kasancewar Annabi san zaman lafiya ne da shi ya sa yi wannan tsare-tsaren, kuma hakan ya kawo garin ci gaba sosai. To amma kasancewar Yahudi ba mutum ba ne da yake riƙon amana, ba ya riƙe alƙawari, suka dinga sabawa.
Na'am.
Wanda wannan sabawan kawo wa gari matsala ne, kawo wa gari matsala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maganin su. To banda nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wasu wanda suke kewayen Madina kabilu haka su ma yayi ƙoƙari ya haɗa alaƙa ta zaman lafiya da su.
Na'am.
Wannan kabila yayi zaman shi ne zaman lafiya da ita, waccan kabilan ma haka, waccan kabilan ma haka, waccan kabilan ma haka. Kaga dai duk
Ma'ana dai an samu kwanciyar hankali da tsaro.
sosai ma kuwa, sosai an samu tsaro sosai.
Na'am. Na'am, kuma Malam Abdulrahman, kafin nan abin da ya shafi magana yan uwantaka da aka kulla tsakanin muhajirai da ansar mutanen Madina, wato wani babban abin ban sha'awa da zai ƙara nuna maka irin mahimmancin yan uwantaka ta musulunci, irin yadda su mutanen Madina suka karrama yan uwansu muminai mutanen garin Makka, ta yadda kamar yadda aka rawaito har ta kai ga matsayin mutum ya raba dukiyar shi biyu ya ba wa ɗan uwan nan nashi, yana da mata biyu ya rabu da ɗaya ko ya bashi zaɓi ma ya zaɓi wacce yake so ya sake ta, in ta gama idda ya aura, duka saboda yan uwantaka. Kaga ba inda za a samu irin wannan uwantaka in ba a musulunci ba.
A bayan da za a samu kuma su ma muhajirun din saboda su wani yan uwantakar sosai suke yi. Kamar wannan kisar da ka bayar, ai kaga Abdulrahman bin Auf ne da Sa'ad ibn Rabi' tsakanin sa kai faru.
Na'am.
Da Sa'ad ibn Rabi' ya mai wannan tallan, ya mai wannan tayin, ya ce mai ga dukiya ta zaraba biyu ga kuma wannan, sai ya ce mai a'a, Allah ya ƙara wa dukiyarka albarka, kuma Allah ya ma albarka a cikin iyalanka, nuna mun hanyar kasuwa.
Wannan tayin. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanda ya nuna mai hanyar kasuwa kuma ya dan fara fatauci, yana dan kasuwanci kaɗan, kafin ka ce mai shi ma Allah ya ƙara buɗa mai.
Na'am.
Wanda masan Abdulrahman bin Auf lokacin da ya rasu ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Wannan kenan kaɗan daga abin da zai nuna ma irin yan uwantaka take tsakanin wannan ɗin, wato Muminai wanda suka zo daga garin Makka da wanda suka zo daga garin Madina.
Na'am, to alhamdulillah Malam Abdulrahman, mun ji irin yadda al'amarin wannan da'awa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance bayan hijirar shi zuwa garin Madina da irin tsare-tsaren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayan isowar shi garin Madina. Ina ga a daidai wannan gaba za mu dan dasa aya mu je hutun rabin lokaci, insha Allah in muka dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. A masu kallon mu da sauraron mu, za mu dan dasa aya a nan, mu dan je hutun rabin lokaci, daga nan sai mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Saboda kada ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, muna dawowa.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
To wace ce mace ta gari? Za mu samu ita ce wata irin nau'in halitta da Allah maɗaukin sarki ya yi ta.
Na'am. Na'am.
Wataƙila manzanmu sallallahu alaihi wasallam Annabi Muhammad ya siffanta mana ita da gilas kwalba mai haske mai saurin fashewa, wanda yake yana buƙatan a ɗauke shi a hankali, a sauke shi a hankali, kuma za ka gan shi fari tas, wato ba wani datti a jikin shi, kowa yana sha'awa.
Wadata
Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wasa da matar shi, zai zo ya karɓi daidai inda ta sa bakin, ya sa bakin shi ya sha. Ta wa mijinta irin wannan tabarruc din, ta fito da dukkan abubuwan da zai zama ya fitine shi. Wannan mace da kake ba da siffanta, to tana da cikin ma'aikatan Allah maɗaukin sarki.
Domin Iyali shiri ne da zai ke zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, a kuma maimaita shi a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe, da kuma ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 na dare.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Dokin ƙarfe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Ahlul Baiti. Idan ba ku manta ba, muna dai tare ne da Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud, wanda malami ne mai nazari da bincike akan tarihin musulunci a ɓangaren tarihin musulunci da ke jami'ar musulunci ta garin Madina. Malam Abdulrahman, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun tattauna akan irin yadda tsare-tsare na gwamnatin musulunci ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gudana a garin Madina bayan ya yi hijira zuwa wannan gari mai albarka na Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, al'amura sun kyautatu da yawa na musulunci, an samu ci gaba, abubuwa sun yi kyau, addinin musulunci ya faɗaɗa, ya yaɗu zuwa ɓangarori daban-daban da sassa daban-daban na duniya. Wannan abu ne da yake nuna maka cewa kusan kaman rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fara zuwa gangara, ma'ana ajalin shi ya kusa, domin ya sauke nauyin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi da shi na manzanci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin mu tsallaka zuwa ga gaba ta gaba, abin da ya shafi iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin gidan shi, kama daga matan shi da kuma 'ya'yan shi, za mu so mu ɗan ji takaitaccen bayani akan waɗannan mataye nashi, su nawa ne sunayensu, da kuma 'ya'yan shi su nawa ne da kuma sunayensu a taƙaice, saboda za mu zo mu ware shirye-shirye na musamman da za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, kowanne mai tattauna a kan shi, mai tarihin shi a fayyace insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ya kasance wato magidanci wanda mai nasara a harkar ta harkokin cikin gida.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mataye da dama, wanda kamar yadda muka sani wannan khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya keɓance shi da ita.
Na'am.
Ya auri mataye da sun kai 11 ko ma fiye da haka a wasu ruwayoyi.
Na'am.
Biyu sun rasu yana da rai, ya kuma rasu ya bar guda wato tara.
Wanda ya fara aure ne kamar yadda muka sani ita ce da Khadija, Allah ya kara mata yadda.
Na'am.
Ya aure ta tun yana da shekara 25. Haka suka ci gaba da zama har sai ta kai wato shekara, wato sai da ya kai shekara 50. Wanda bayan ta rasu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure Nana Sauda bintu Zam'a da kuma Nana Aisha radiyallahu anha.
Na'am.
To daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara wasu aurarrakin kamar su Zainab bintu Huzaima da kuma Maimuna bint al-Harith da kuma irin su Juwairiya al-Mustaliqiyya, wato al-Khuza'iyya kenan, wato kuma wato Zainab bintu Jahsh da irin su Hafsa bintu Umar da irin su Ummu Salama da irin su wato Safiya bintu Huyay
Na'am. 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 Na'am.
da kuma wato kamar su sadakai da yake da su guda biyu, a Mariyatul Qibtiyya wadda kyauta ce da sarkin Misra a lokacin ya mai, Al-Muqawqis kenan.
Na'am. Na'am.
Sannan akwai Raihana wadda Bayahudiya ce ita ma, amma ta musulunta.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta matsayin wato sadaka shi.
Na'am.
Waɗannan a taƙaice su ne mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Na'am. Matan shi guda 11 da kuma sadakoki guda biyu.
guda biyu.
Na'am.
Wannan a taƙaice su ne mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To amma wani abu mamaki Malam Abdulrahman, gaba ɗaya matan nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu cewa mutum ɗaya ce kawai daga cikinsu ya aure ta tana budurwa, sauran dukansu zaurawa ne. Wasu ma za ka samu suna da 'ya'ya, manzo sallam ya aure su. Ko wace hikima ce take cikin wannan aure na manzo sallam da ya na zaurawa?
Wato mafi yawan aurarrakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaka samu ya yi su ne saboda wasu dalilai.
Na'am.
Al misali, Sauda bintu Zam'a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, kaga lokacin bayan rasuwar Nana Khadija ne.
Na'am.
Kuma ita Sauda a wannan lokacin ta kai kusan shekara 50 ita kanta.
Ikon Allah.
Kaga mata shekara 50 wanda ya aure ta, ka san ba wai dan ta zama dattijuwa.
Gaskiya ta fara zama dattijuwa.
Amma tana cikin waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun farko, kuma ta yi hijira tare da mijinta zuwa Habasha.
Na'am.
Zuwa Habasha. To wannan faruwar wannan abin bayan ta rasu, mijinta ya rasu, ya zama wato kasancewarta a cikin irin wannan al'umma din ba ta da miji, sannan kuma ga kuma an takura musu akan addinin su. Kaga dai can har sai da suka hijira masu bar garin.
Gaskiya ne.
Tana buƙatar taimako, tana buƙatar wani wato wanda za ta dogara da shi. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Zainab bintu Khuzaima ita ma zaka samu wato bazawara ce. Ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne saboda wasu dalilai. Galibi zaka samu imma Annabi ya yi auren domin ya taimaka mata, ko kuma saboda wasu dalilai da su kawo zaman lafiya.
Na'am, kaga wannan wato kai tsaye wani abu ne da yake maida yake kora shubuhar makiya musulunci da suke sukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hashahu, suke cewa ya auri mata da yawa da sauransu, kamar suna ɗaukan wani abu ne na aibi haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga mutumin da in kamar yadda suke cewa ne aure yake so na sha'awa na jin daɗi, a yawanci za ka samu yakan nemi 'yan mata ne masu ƙananan shekaru ya aura. Amma ga shi yanzu sallah yawanci da yake shi yayi ne saboda manufa mai kyau ta taimako da tausayi.
Sosai ma kuwa.
Kaga yawanci matan ma za ka samu zaurawa ne, wasu kuma sun riga sun manyanta ma a shekaru.
To ai ma banda wannan, ai wato kamar sha'awa lokacin da take da ƙarfi shine lokacin da mutum yake matashi,
Na'am. Matashi ƙwarai.
lokacin da yake shekara 18, 20, 30 haka da sauransu.
Na'am.
A lokacin ne ya kamata idan mutum mai yawan sha'awa ne wanda manufar shi kawai shine biyan buƙatar shaka da sauransu, a lokacin ne ya kamata ya ta aure aure. To amma a wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake matashin sosai, bai wannan bai auri kowa ban banda Nana Khadija.
Na'am.
Kaga Nana Khadija ma ta girme shi.
Ƙwarai.
Wannan zai ƙauna ma cewa ba wannan abun ba manufar shi ba kenan a rayuwa.
Na'am.
Ya zauna da ita tsawon shekara 25 ba tare da ya mata kishiya ba.
Allahu akbar.
Wanda kuma a irin wannan al'ummar in ya niyya zai mata kishiya ba ta ce komai ba.
Gaskiya ne.
Saboda an saba ana yi. Tunda wannan al'ummar ma za ka auri mata 20 ba wani abu.
Akwai masu mata 10.
Mata 10 ko fiye da haka ba wani abu ba ne.
Na'am, to alhamdulillah. Sai mu tsaya ga abin da ya shafi 'ya'yan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Game da 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya azurta shi da 'ya'ya bakwai. Mata huɗu, maza uku.
Na'am.
Wannan 'ya'yan kuma duka 'ya'ya ne na Khadija, in ban da ɗan shi na ƙarshe, wato Ibrahim kenan, kamar yadda za mu gani.
Na'am.
'Ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne kamar haka. Akwai Alqasim, wanda shi ne ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na fari, wanda ya rasu yana yaro.
Na'am. Na'am.
Dan ya ma kai wato ya fara hawa abin hawa, yana wanda ya ɗan dai tasa ya rasu. Haka nan akwai Zainab, wanda ita ma 'yar ce. Sannan akwai Ruqayya, akwai Umm Kulthum, akwai Fatima radiyallahu anhunna ajma'in.
Na'am. Amin.
Sannan akwai Abdullahi, At-Tayyib, At-Tahir.
Na'am. Duka wannan laƙabin shi ne, at-tayyib da kuma at-tahir.
Sai kuma duka wannan lakabin shi ne.
Na'am.
Wannan duka lakabin shi ne, saboda shi ne ɗan shi na farko da aka haifa a musulunci.
Na'am.
Sannan akwai wato Ibrahim, wanda shi ne muka ce na Mariya Al-Qibtiyya ita ce ta haife shi. Wannan su ne 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a taƙaice.
Na'am, wato gaba ɗaya shidan nan ‘ya'yan Nana Khadija ne. Allah ya yarda da ita.
Dukan su 'ya'yanta ne, dukan su 'ya'yanta ne ba.
Na'am. To amma wani abu mamaki mana Abdurrahman, akwai wasu da zaka ji suna wata da'awa wadda duk mai hankali da ya ji ta ya san da'awa ce wadda take aka gina ta akan sarrai da kuma ƙoƙarin ɓatanci. Shine zaka ji suna cewa wai sauran 'ya'yan bandana na Fatima, sauran 'ya'yan manzon Allah sallallahu wai dukansu agola ne, 'ya'yan Nana Khadija ne wanda ta haifa da mijinta wanda ta aura kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wace irin amsa za ka bayar ga masu irin wannan tunanin?
To duk mai irin wannan maganar, farko dai yana tona wa kanshi asiri ne, yana nuna cewa shi jahili ne, bai san inda ilimi ya sa gaba ba.
Na'am.
Saboda duk wanda yake da ilimi ya kuma san inda ilimi ya sa gaba, ba zai ma yadda irin wannan maganar ba, saboda kai ya tona kanshi asiri, wato ya zama abin dariya. Duk wanda ya karanta tarihin musulunci, ya karanta tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya san da wannan bayanin, ya san cewa waɗannan duka 'ya'yan shi ne, sun tabbata 'ya'yan shi ne, ba 'ya'yan wato wani ba ne da ya riƙe a gidan shi.
Na'am.
Wato yadda aka kula da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi a ce an shigo da wani abu ciki ba a gane ba.
Sallallahu. Na'am.
Domin ittifaƙan wannan kowa ya sallama, babu mutumin da aka bi tarihin shi aka bi diddigin duk abin da yake yi na rayuwar shi gaba ɗaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
To kaga in har an iya sanin me yake yi in ya shiga gidan shi, in ya shiga bayan gida me yake yi, haka nan ya yake cin abinci, har yanayin da yake cin abinci, ya yake shan ruwa, yanayin da yake wannan, wani irin abinci ya fi so, kuma har a yi wannan makeken kuskure akan 'ya'yan shi, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am. Gaskiya ne, lalle wannan abu ne da hankali baya ɗauka.
To wannan kawai duk wanda ya faɗi wannan kawai ka kalle shi ka yi dariya ka kuma tausaya mai. Wato hanyar ilimi bai ɗauke ta ba, jahili ne fitik.
To Allah ya sauke, Allah ya raba mu da jahilci.
Amu amu.
Na'am, to Malam Abdurrahman, kamar yadda muka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi yayi aikin haji ƙwaya ɗaya tilo wanda aka fi sani shi da aikin hajjin bankwana, hajjatul wada kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko a wace shekara wannan aikin haji ya faru, sannan kuma wasu irin darasa ya kamata a ce mu fa'idantu daga wannan aikin haji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka faɗa yayi haji ƙwaya ɗaya tilo.
Na'am.
Da cewa kafin musulunci, wato kafin Allah ya koshe cewa ya yi haji, kamar yadda ya zo a wani hadisi na Jubair ibn Mut'im, ya magana cewa na taɓa fita, wani abu ya fitar da ni lokacin aikin haji, na tafi Arafa. Ya ce sai na ga annabi abu, sai nake ce ah, wannan baya cikin humus. Asa suna da wata al'ada da suka ware kansu matsayin su mutanen Makka ba sa fita Arafa.
Ranar tsayuwar Arfa sai su tsaya a Muzdalifa.
Wato saboda kamar suna cewa Arafa ita ba cikin harami take ba, su kuma mazauna harami.
Ba cikin harami ba ne, kuma su a matsayin su na mazaunan harami bai kamata su fita ba. To da ya ga annabi a gun sai yake mamaki, a shi ma ɗan cikinmu ne, yadda ya fito tare da baki. Haka wannan ya nuna cewa annabi ya taɓa yin aikin hajji kafin musulunci kenan. To amma a musulunci, wanda shi ne kuma aikin hajjin da yake bisa kamar wato hanyar da aka fi sani kenan, annabi sallallahu alaihi wasallam aikin hajji ɗaya yi.
Na'am.
Wannan aikin hajjin ya yi shi a shekara ta 10 ne.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam an wajabta mai yin hajji tun kafin shekara ta 10. To amma bai je aikin hajjin ba sai a ta 10. A shekara ta 9 sai na Abubakar ya tura, yadda ya zama shi ne amir hajji na duniya na farko.
Na'am. Allahu akbar.
Shi ya samu wannan darajar. Duk wani wanda ya hau kujerar amir hajji to ya tuno wato amir hajji na farko na duniya sai na Abubakar ne, da naɗin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na farko Sayyidina Abubakar, na kara mashi yadda, sallallahu alaihi wasallam.
To a shekara ta biyu, wato bayan wajabta aikin hajji kenan, shekara ta 10 kenan, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jagoranci hajji, kuma ya koya wa mutane yadda za su yi addinin su da yadda za su yi aikin hajjin su.
Na'am.
Ya kuma yi musu wasu nasihu, ya yi wasu hudubobi masu muhimmanci a rayuwar mutanen lokacin har ma da mutanen yanzu, wanda in ka bi wannan hudubobin zaka lalle wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ba ƙaramin mutum ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma faɗin da Allah yake cewa wa arsalnaka ila rahmatil lil alamin din, zaka ƙara fahimtar shi a cikin wannan.
Na'am. Na'am.
A taƙaice, tunda wato ba lokacin faɗaɗawa ba ne, a hudubar da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta ƙunshi wasu abubuwa muhimmai kamar haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na farko, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan wato kare jinin mutane.
Na'am.
Don annabi ya fara tambaya yake cewa wace rana ce yau? Kamar wato bai sani ba. Sai suka yi shuru suna jiran zai faɗi wata rana daban, sai ce wannan ba ita bace yawmun nahar, wato ranar sallah kenan.
Na'am.
Suka ce eh. Ya ce a wani gari ne wannan? Sun ɗauka zai sa wa garin wani suna daban. Sai ce wannan alaisatil balda, wato ba ita balda, wato Makka kenan. Ya ce wani wata muke ciki? Shi ma sun ɗauka zai sa mai suna haka, duk suka shiru. Sai ce wannan ba shi ba ne wato wata mai alfarma, wata na Dhulhajj? To da ya faɗa haka sai ya kawo ta ka'ida wanda ya gina ta akan wannan maganar da ya yi.
Na'am.
Sai ce lallai jininku, wato jininku tsakaninku kenan, jininku da kuma dukiyarku da kuma wato mutuncinku haramun ne a kanku. Wato ka ci dukiyar wani ko ka zubar da jinin shi ko ka ci mutuncin shi haramun ne a kanka, kamar yadda wannan ranar take da alfarma, wato ranar sallah kenan, matsayinta, girmanta, ƙari da kuma wannan garin yake da alfarma, wato garin Makka, ƙari da kuma wato wannan watan, yadda wannan watan yake da alfarma. Wato waɗannan cin dukiyar musulmi da kuma zubar da jinin shi da kuma cin mutuncin shi, kowane ɗaya a ciki in ka ɗauka ya kai wato irin alfarmar da waɗannan abubuwa uku suke shi, wato ranar sallah da kuma watan da kuma wato garin Makka.
Na'am. Allahu akbar. Wato saboda girman hurumin jinin musulmi.
Wanda zai nuna ma girman zubar da girman zubar da jinin musulmi.
Na'am.
Sannan kuma ya kuma yi magana akan abokan zama, iyalai, yana cewa wato ku kula da haƙƙinsu, kuna da haƙƙi a kansu kuma su suna da haƙƙi a kanku.
Na'am.
Ya faɗi haƙƙoƙin da mata suke da shi akan mazajensu, ya faɗi haƙƙoƙin kuma da maza suke da shi akan matayensu. Suke wato maza suna da haƙƙoƙi akan matayensu cewa su musu biyayya, duk abin da suka sa su su yi, kar su shigo da wani gidan in ba wanda mijin ya yadda ya shigo ba. Hakanan su ma a ciyar da su, a tufatar da su, a ba su da abin da ya cancanta. Sannan kuma ya nuna cewa ku kula da haƙƙinsu, ku kula da haƙƙinsu. Ya yi wannan magana sosai, a kula da haƙƙin mata sosai, wanda wannan haƙƙin in ka duba kusan musulunci ne ya fara ba da shi.
Gaskiya ne. Wato kaga manzon sallam shine farkon wanda ya fara kare haƙƙin ko kuma 'yancin mata kamar yadda wasu suke da'awa a wannan zamanin.
Don har a yanzu ta ai ko a yanzu ma in ka duba za ka ga musulunci ne kawai ke ba da 'yancin mata.
Gaskiya ne.
Wayancan 'yancin da suke kururuwa a kan za ka samu 'yanci ne wato na wahami. Wato Kyale-kyale ne a fili zaka kamar yanci ne, ba yanci ba ne.
Gaskiya ne, yanci ne na a fito da matan abotar da su.
Ba ma abotar da su ba, yanci ne na yancin maza ne zan ce ma.
Gaskiya ne, ba na su matan ba.
Yawa, kaga a musulunci da ya ba wa mata yanci, kaga mace tana da karama, tana da mutunci. In kana son ka aure ta, sai ka tafi gun mahaifinta, sai ka biya sadaki, sai ka yi wasu hidindimu. Hakanan in ka aure ta za ka yi wasu hidindimu, kai ne ka dinga ciyar da ita, kana tufatar da ita, kana kula da mutuncinta. Duk wani abin da ya kama na mutuncinta kai ne akan ka yake.
Na'am. Na'am. Duk a wannan huɗubar manzo sallam ya ja hankali akan.
Duka duk ya ji hankali akan wannan.
Na'am.
Amma idan ka duba su za ka samu yancin da aka ma mata shine ta dinga fito ta yi abin da take so. Haka an tabbatar ta yi abin da take so ne a lokacin dan iska haka zai samu dama ya dan laɓaɓa ya biya buƙatar shi da ita, ba tare da ya je ya karma wata abun iyayenta ba, ba tare da ya biya sadaki ba, tare da duka babu, ba cin ta akan shi, ba shan ta akan shi, duka ba komai.
Zai samu daman. Gaskiya ne. Na'am.
Sai ta ƙare haka ƙarshe ba wani abu, shi ne ya biya buƙatar shi. Kaga shi ne ya sami yanci.
Gaskiya ne.
Banda wannan kuma yadda musulunci ya wajabta maza su kula da mata su ciyar da su. In ka duba su ba haka ba ne, ko a yanzu a Turai za ka samu da uwar da uban su ne suke fita kasuwa suke zuwa su yi aiki.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Ce fa nan ma rabawa ake yi.
Sosai.
Wannan iya cewa ai al'ummar musulmi akwai wanda suke dan yin haka haka da sauransu. Za ka samu to ai ba musulunci ba ne ya sa su, sun kauce mai ne, ko kuma ita ce ta yi niyyar ta taimaka.
Gaskiya ne, sun kauce ma karantarwa musulunci ne. Na'am.
To amma idan ka duba su a nasu za ka samu wannan shine doka.
Na'am. To Allah ya sauke.
Dole ta je ta yi aiki ta wannan.
Na'am. To in muka koma huɗubar manzo Allah sallam ta wannan aikin hajjin nashi na bankwana, a gurguje banda waɗannan darasa da ka kawo mana, wasu darasa ne kuma za ka ƙara fito mana da su a cikin wannan huɗuba a taƙaice saboda lokaci ya fara kawo jiki?
Sallallahu alaihi wasallam. Ito cikin wato abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba akwai wato haƙƙin wato ahlul dhimma.
Na'am.
Amma ka ce ahlul dhimma muna nufin wato arnan amana kenan, wanda suke tare da musulmi suke zama da su cikin aminci ba tare suna cutar da su ba.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato kausasa magana wajen cutar da su, ya nuna a kula da haƙƙin su, kar a cutar da su, kar a ba su abin da ya fi ƙarfin su.
Na'am.
Har ma yake nunawa, a sani ba ko a wannan ko a wani hadisi ne, amma dai ya faɗi wannan cewa duk wanda ya cutar da su ko ya kashe wani daga cikinsu ba tare da haƙƙi ba, to ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba.
Subhanallah.
Kaga wato banda kare jinin musulmi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to har ma wato waɗanda ma ba musulmi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a kare jinin su, matuƙar ba su ba ne suka zo suna kashe mutane.
Ya kare musu haƙƙinsu da martabarsu.
Wannan mutum ya zo na kashe ka ko a dokar ko ina ce a duniya, mutum ya zo ya taɓa ka, za ka kare kanka, kuma duk inda aka je a duniya kana da gaskiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma wanda bai ma komai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam a kare musu mutuncin su, kar a ci dukiyar su, kar a musu wannan. Malama har yake nunawa a wasu hadisan nashi cewa ran tashin kiyama shine zai ja da wanda ya cuce su.
Na'am.
Allah ya kare mu daga kasancewa cikin waɗannan.
Na'am. Amin. A aiko anan aka tsaya mana Abdurrahman, wa'annan manyan darasa ne da ya kamata a ce sun zama madubi ga rayuwar kowane musulmi a rayuwar shi. A Malam Abdurrahman, daga wannan aikin hajji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kusan bai ɗau wani lokaci mai tsawo ba a duniya ya koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko a taƙaice zaka mana bayani akan yadda ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance?
Sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar da ka faɗa bai ƙara wasu kwanaki ba bayan wannan aikin hajji. Kwata-kwata abubuwan da ya ƙara na kwanaki ba su wuce kwanaki 80 da wani abu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ran shi ya koma gare shi.
Na'am.
Bayan komawar shi aikin hajji ya fara rashin lafiya, har abin wato ya zama rashin lafiya ta sosai.
Na'am.
Tun yana iya fita ya yi sallah har kai wato ba ma ya iya fita ya yi sallah. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha take faɗa mana, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai fita sallah, haka ya suma, aka sa mai ruwa, aka wannan ɗin shi ya farfado.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa mai ruwa zai yi wanka, yana son ya fita ya je gun mutane. Har ya kusan haka sau uku. Sai ya ce aje a ma wato sai da Abubakar umarni da ya sallah.
Na'am. To kaga nan ma matsayin Sayyidina Abubakar ya ƙara fitowa.
Ai yadda zai ƙara ma fitowa kasancewa wato shi sai na Abubakar ɗin matsayin shi ya kai. Aina na Aisha ta yi ƙoƙarin kar a bar sai na Abubakar, domin tana ganin in ya tsaya a gun, a ce annabi ne ya kamata ya tsaya a gun na kai ka zo ka tsaya, mutane za su iya tsananka ko wani abu. To tana son ta kawar da abin daga mahaifinta. Sai ce a cewa annabi sallallahu alaihi wasallam sai na Abubakar ba zai iya ba, ya sa sai na Umar. Annabi ya maimaita, ta faɗa ya maimaita, sai ta sa wato Hafsa radiyallahu anha ta mai magana. Ta mai magana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku ce sai na Abubakar ya je sallah.
Allahu akbar.
Wanda kaga wannan yana ƙara nuna wato naɗin ne sosai annabi sallallahu alaihi wasallam mai.
Na'am.
Duk da an yi an yi ya kau da abin da gare shi, amma annabi bai yi wannan ba.
Na'am.
To sai na Abubakar ya yi ta sallah na kusan kwana 18 haka yana jan sallah.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam haka da ƙarshe yakan fito wani lokacin ya yi sallar haka. Ya taɓa zuwa wani lokacin sai na Abubakar ya fara sallar, ya zo yana kusa da shi a zaune ya yi sallar, mutane suna bin sai na Abubakar, shi kuma yana bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata huɗuba a lokacin rashin lafiyar tashi, wadda ita ma ya mutane wasu umarni masu kyau wanda ya kamata a ce an kula da su, kamar yadda zuwa hadisin Irbad bin Sariya ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wata wato ya mana wani wa'azi wanda ya sa zukatanmu suka raurawa kuma idanuwanmu suka zubar da hawaye sosai.
Na'am.
Wato sai muka ji a jikinmu wannan wa'azin kai kamar na ban kwana.
Kamar na ban kwana ne.
Shine muka ce ya Rasulullah, wannan kamar wa'azin ban kwana, in wa'azin ban kwana ne ka kara mana wasiya.
Na'am.
To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla was sam'i wat ta'a wa in ta'ammara alaikum abd.
Na'am. Na'am.
Ya ce wato na muku umarni da ku zama wato kuna masu tsoron Allah, sannan kuma zama kuma kuna ji kuma kuna yin biyayya ga shugabanninku, ko da bawa ne aka dora muku ya zama shugaba.
Na'am.
Sai ya kara da cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wato wanda yi rayuwa mai tsayi a cikin ku zai ga canje-canje haka da dama. To idan canje-canjen nan sun faru, to ga mafita, fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Wato ku riƙe sunnata da kuma sunnan khalifofi na shiryayyu.
Na'am.
Wanda mun san sayyidina Abubakar shine na farko a ciki, Sayyidina Umar na biyu, sayyidina Uthman na uku, Sayyidina Ali na huɗu.
Ƙwarai. Na'am.
Wanda wannan ma wata falala ce da annabi ya fito da shi nasu.
Gaskiya ne. Na'am.
Annabi ya ce a riƙe sunnar shi da kuma sunnar su.
Na'am.
Har ma yake cewa ko riƙe wato wannan abu da na faɗa muku da tarmin haƙuri. Kasan ko nama ne ka riƙe shi da tarmin haƙuri, inda ya ruku duk yadda za a yi a bincike sai an baka da wani abu.
Gaskiya ne.
To haka annabi ce a yi wa sunnar tashi da kuma sunnar khalifofin na ruku.
Na'am. A Malam Abdulrahman, kamar yadda muka sani, yana daga cikin al'adan jagorori a yaushe idan suka fuskanci a rayuwarsu ta zo ƙarshe, sukan bar wasiya ta wanda suke gani ya cancanci ya zama shine zai gaje su akan jan ragamar al'amuran al'umman da suke jagoranta. Shin ko akwai wata wasiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari dangane da wanda yake ganin shine zai ci gaba da jan ragamar jagorancin wannan al'umma bayan shi? Amsan wannan tambayar za ta kasance insha Allahu a cikin shiri na gaba, saboda a yanzu lokacin da aka iyakance ma wannan shiri namu ya zo ƙarshe. Saboda haka muna ba wa masu kallon mu haƙuri, kuma kai ma muna neman alfarma insha Allahu, muna fatan za ka sake ba mu lokaci domin a amsa mana wannan tambaya a shiri na gaba insha Allahu. A masu kallon mu da sauraron mu, da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin sauran abokan aiki na ma'aikatan wannan gidan TV na Wisal Hausa, muna miƙa mu ga bakon shirin namu Malam Abdulrahman Rayyan akan wannan gudunmawa da ya bayar. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Ko kuma masu kallon mu, muna godiya gare ku akan lokacin ku da kuka bayar na sauraron mu da bibiyar mu a cikin wannan shiri namu. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a sauran shirye-shiryen mu masu zuwa. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم